Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Aiki ya yi kyau aka ce ta tashi, amma shi da haihuwa kam sai dai ya gani a wajen wasu. Allah ya kyauta, shi ma kan bai yi daidai ba abin da ya aikata mana. Shi yasa shi ma aka nuna masa rashin daidai ɗin ai, saboda ya ɗanɗana ya ji. Daga haka Kairiya ta fita a gidan zuwa makarantar su Fadilan. Wata matashiyar budurwa ce a gaban aji tana danna iPhone 12 ɗin da ke hannunta. Madina, wai da gaske kike yau za ki shige gida? Ko hutawa ba za ki ba, gobe za ki wuce? Sai ka ce ana korarki? Kina ce ƙarya nake Summi? Yau zan tafi, akwai wata maganar ma da Umma take son mu yi. Ban san na menene ba, amma kuma na ji tana ambatar ya Sadiq. Zaro ido wacce ake kira da Summin ta yi, kafin ta ce, "Au, ya Sadiq naki dai ko? Allah ya sa bikin za a yi mu fara shirye-shiryen zuwa Katsina. Sai ku shirya kam, abin da aka daɗe ana jira ya zo insha Allah. Amma kuma na ji an ce yana da mata, da kishiya za ki zauna kenan? Mai ruwana da ita. Na ji an ce ummansa ba ta son ta ko kaɗan. Kin gani kuma wannan ce da mata, yadda umman Dija take sona komai za ta iya don na samu soyayyar yaya Sadiq." Wayar ta ce ta ringin, tana dubawa ta ga numban direban da aka turo mata ne. Da sauri suka yi salama ita da Summi, ta nufi inda ya mata kwatancen yana can. Da yake hutun sati 2 ne, ba ta ɗauki komai nata ba banda jakarta. A bakin motar ta kanshi ya riƙe mata murfin ƙofar. Ita kuwa kai ya ƙara fasuwa, duk da bata kai Amal taƙama ba. Tana shiga motar ya mai da murfin tare da shiga wajen direba. Ran Gimbiyar Katsina ya daɗe, shin za mu iya kama hanya? Eh, mu tafi, kai ne Salim ko? Ƙwarai kuwa ni ne da wannan suna. Amal ta yi min zancen ka ai, ta ce kana da kirki. Allah ya sa na ga hakan ne ma. Insha Allah Gimbiya. Daga haka suka ci gaba da tafiya, babu wanda ya sake cewa komai har suka shiga garin Katsina. Tarya ta musamman aka yi mata don Hajiya Saratu tana ji da ita ba kaɗan ba. Dija ce ita da Salaha suka shigo sashen domin yi wa Madina barka da dawowa. Ita da Amal ne a ɗakin suna ta zancen makaranta. Wallahi Anti Madina, baki ji yadda nake ji ba da wannan shegiyar sakandirin. Allah Allah nake na gama, ni ma na zo jami'a. Haba, ana chilling. Chilling ma za ki yi kenan? Bari na faɗa wa Babatu. Ke, ya jikin ya Mubarak kuwa? Ya Jalal na gan shi da muka shigo zai fita a mota. Ko kallo na bai yi ba, bari ya tsaya mu gaisa. Na rasa yaushe zai daina wannan girman kan. Ni dama ina ruwana da shi. Girman kansa yayi yawa. Shi ga kyakkyawa, sai ka ce wani mummuna ne. Ya Mubarak yana nan jiki irin na yadda kika sani, har yanzu babu wani canji. Ke, ni fa na fi zargar ina ga da hannun Hajiya a rashin lafiyarsa. Gashi ta ƙi yarda baba ya fita da shi Madina. To ina ruwanki, ba za ki daina gulma ba ko Amal? Shigowar su Dija ne ta katse musu hirar inda suka tsuguna a tsakar ɗakin suna mata sannu da dawowa. Amsawa ta yi cikin sakin fuska, dan dama ta fi Amal daɗin sha'ani wani lokacin. Ɗago ido Dija ta yi tana ƙare mata kallo har sai da Amal ta kula da hakan, dama garinsu da tsakuwa ita da ita. Ke, me kike wani zuba mata ido kaman za ki cinye ta? Kuruwar ta kur haramiyarki. Ta sha li'ilafi, ta sha su falaki, sai dai ki lashe kanki. Buge hannunta Madina ta yi yayin da Dija ta ja hannun Sala suka bar ɗakin. Suna fita, Sala ta kalle ta cikin tsoro tare da cewa, "Dija, kina jin tana faɗa miki amma ba za ki ba ta haƙuri ba?" Haƙuri akan me kenan? Ba ita ce ma za ta ban haƙurin ba? Ina ga yarinyar nan sai na koya mata hankali tukunna za ta san matsayina. Iye, Dija, wani matsayi ne da ke da ya wuce nasu? Kar ki so sanin matsayina, don haka ba zai miki kyau ba. A bar kaza cikin gashinta kawai. Fisge hannunta Dija ta yi tare da barin wajen. Ta bar Salaha a tsaye tana sakin baki na mamakin Dijan. Tana barin wajen da ta leƙa babu wanda yake kallonta ta ɗauko waya a kunkuminta. Ke Bigi, kuna ina ne yanzu haka? Eh oga, ina wajen abinci.
Ikilima kuma ta tafi saro kayan gwanjonta. Zifa tana ina? Eh, ita ta koma shaye-shayenta fa. Me? Da gaske kike? Eh oga, da gaske nake, amma fa ta ce dan Allah kar mu gaya miki. Bata za mu jone. Yanzu dai wani aiki nake son ku yi min. Wata yarinya nake so ku ɗauke a hanyar makaranta. Zan turo muku hotonta. Gobe za ta tafi makaranta da safe. Emirate Nursery Primary and Secondary School take yi. Ita da ƙaninta suke zuwa. Ita kaɗai za ku ɗauka. Ban ce ku dake ta ba fa. Kawai gidana za ku kai min ita. Zan zo da daddare gobe idan kun kai ta. Tana gama maganar ta kashe wayar tare da ɗaga gira tana murmushi. Za ki ci butar ƙaniyarki gobe. Na kula in ba gyara ki ne ba, ba za ki daina ƙona min rai ba. Marar kunya kawai. Ta kashe kiran nasu ta kira Yarima Jalal. Da farko bai gane waye ba sai daga baya. Ya tashi ya zauna daga kan gadonsa. Hello, hello, ke ce? Ni ce mana. Da waye? Ka ɗauko ko har yanzu baka ɗauko ba? Zan ɗauko dai. Ɗazu ta shiga wanka, tun kafin na yi wani motsi na ji ta ambaci sunana daga banɗakin. Ina gafa akwai wani waje da take ganin mai shiga ɗakin da akwatin yake. Sai dai karki damu, zan jarraba yau da daddare idan ta tafi mitin. Amma fa ina tsoron ta gane ni, don za ta iya kashe ni idan ta san na sauya akwatin nan da wani daban. To ina ruwana da abin da za ta yi? Ni kashe kan zan yi idan baka kawo min ba. Ina jiran ka nan da daddare. Idan har baka kawo min ba, gobe zan ɗau mataki a kanka. Na yi zaton zan daɗe a gidan nan. To abubuwan sun cakuɗe, ina son gamawa da sauri. Aikin me kike yi amma a gidan nan? Tunda ni zan zama sarki ina da haƙƙin sanin hakan. Kar ka min shashanci in ba so kake na saka aljanun da za su dinga duba min kai ba. Kashe wayarta ta yi ƙit tana nazarin yadda abubuwanta za su kasance. Ita kanta ta san ɗauko mata wannan akwati dole zai ɗau lokaci. Barazana kawai take masa domin ya yi kan lokaci. Har ta zo shiga ɗakinsu sai ta ga wata fefa a soke a jikin katangarsu. Dubawa ta yi babu kuwa bare ta ga wanda ya ajiye. Sunanta ta gani a jikin takardar wanda hakan ya sa ta buɗe. Amincin Allah ya tabbata a gare ki Khadija. Kin yi kyau a cikin jan kayan da kika saka yau. Kwanan nan na ga hankalinki baya waje ɗaya, da alama wani abun kike. Kullum ina faɗa miki ki kula da kanki, kar ki saka kanki cikin wani abu mai haɗari. Ba na jin daɗi yau, ba za mu fita yawo ba kamar yadda na yi miki alƙawari, sai dai ko wani lokacin. Imran ninke fefan ta yi, ƙirjinta yana bugawa. Hannunta ta kai saitin zuciyarta ta dafe. Yanzu kam ba ita ce ta saka tsoron a ranta ba, zuciyarta ce ta saka dan kanta. Ambaton ba shi da lafiya da yi duk sai ta ji babu daɗi. Maganar Sumail ce ta faɗo mata a ranta da ya ce kar a garin nuna masa kulawa ba na gaskiya ba, domin neman wani abu ita kuma zuciyarta ta faɗa soyayyarsa a gaske. Ya za ta yi kenan? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah gani gare ka. Hanyar sashen su ta nufa da sauri domin ganin mai yake faruwa da shi. A bakin ɗakin nasu ta tsaya tana shakkar ƙwanƙwasawa. Haka kawai ta ji bai kamata ta zo wajen ba bayan bata sanar masa ba. Ko wani ya kamata ta samu namiji ya rako ta wanda zai faɗa masa ta zo. Har ta juya za ta tafi sai kuma ta jiyo muryar Imran ɗin yana faɗar wani abun. Ni ma kaina Salim a dole nake zaune a gidan nan tsawon lokaci. Na gudu na ɓuya a duniya tamkar wani matsoraci. Ni kaɗai na ga abin da ta aikata shekara 14 baya. A gabana ta nuna Mubarak da wani abu ya faɗi. Ni kuma ina aman abin da na ci a ɗakinta mai kaman minti. Na yi zaton ta ajiye ne domin ta bamu. Ban san abin cutarwa ba ne da za ta ba wani ba. Salim, na kasa manta wannan ranar a cikin idona. Na kasa yafe wa kaina da na kasa ɗaukar mataki. Na kasa fitowa duniya na faɗa wa mutane abin da ta aikata Salim. Mahaifiyata matsafiya ce, amma ba zan iya faɗa wa mutane ba saboda babu wanda zai yarda da ni. Ta toshe duk wata ƙofa da za ta nuna ita wace ce. Su kansu manyan garin da kuma mai martaba dukkansu a ƙarƙashin ikonta suke. Khadija ba ta da uwar da za ta nuna idan an tambaye ta. Mubarak rai ne da shi amma ba shi da ikon amfanar rayuwarsa. Shi kuma Jalal ta maida shi tamkar ɗan awaki. Ta sangarta shi, ni kuma na kasa zaman gidan ubana wanda ba shi da uba ma ya fi ni. Ina gidan ubana Salim amma ban da ikon bayyana ni ne, domin yin hakan tamkar taso da fitina ce. Ga cutar da na kamu da ita a ranar, duk lokacin da ya tashi min ji nake tamkar zan mutu.
Jinin jikina kaɗan ne yake saura, saboda ta san gubar da ke jikin abin, shi yasa ta bayyana wa duniya na mutu, don ta san ba zan iya rayuwa da ita ba. Ba zan iya faɗa wa mutane ainihin sunana ba na Yarima Junaid saboda mahaifiyata. Karab ƙofar ta ba da ƙara lokacin da Dija ta jingina a jikinta, ba ta ma sani ba. Dukkansu ɗagowa suka yi suna kallonta, har da Imran wanda ya riƙe ƙirjinsa, bakinsa duk aman jinin da yake yi a lokacin. To masu sauraro, ga labari fa ya tunkaro. Mu dai je gaba. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.